Domin Allah ya ce afa hasibtu annama khalaqnakum min abasan, yanzu kun ɗauka halittar da muka yi muku na wasa ne. Kai ka ɗauki wadan wasa maka halicce ka. Allah ya maka irin wannan ƙiran, laqad khalaqnal insana fi ahsani min taqwim. Allah ya maka wannan ƙiran ka ce haka kawai. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Allah ya maka irin wannan ƙiran, kai kuma ka zo ka ce wai haka kawai ne. Ya samar maka da bukatunka a duniya ka ce haka kawai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wannan. Ya yi ma sammai, ya yi ma ƙasai, ya zayyana maka sama a duniya. Allah ce wa zayyana sama a duniya bai bi masabiha. Allah ya ƙawata ta da fitulu. Waje Allah kamara fihin na nuran, waje Allah shamsa mai siraja, duk dan ɗan adam. Kuma Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi bi jami'an, duk abin da ke doron ƙasa Allah ya halicce su ne domin ɗan adam. Duk wannan ka ɗauka wai haka kawai. Allah ya ce ai ba wasa muka yi ba ne ai. Allah ya ce mun halicci sammai da ƙasai ba don kuma illa bil haqqi, sai don wani irin gaskiya. Kuma ku gane wa ajalin musamman akwai wani lokaci ambatacce da za mu tafiyar da ku kan nan a zo a titsiye bil adama a masa hisabi. Amma haka kawai Allah ya ma hanci, haka kawai ya maka idanu, haka kawai. Alam naj'al lahu me ainain wa lisanan me wa shafatain wa hadainahum me najadain. Allah ya ce ba mu sanya maka idanuwa guda biyu ba kai dan adam. Wa lisana muka sanya maka harshe, wa shafatain muka sanya maka labba guda biyu, wa hadainahum najadain muka shirye da kai ta farkoki guda biyu, kana da dama ka bi wannan ko ka bi wannan. Dan adam ka ɗauka haka kawai. Wa hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mun shirye da kai tafarki, ko kai can ko kai can, kana da dama ka gode ko kuma ka kafirci. Duk waɗannan abubuwa haka kawai. Ga wanda yake da hankali ya san halittar Allah ba haka kawai ba ne. Allah ya halitta da dalili. Shi yasa Allah tabaraka ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ina jin duk duniya abin nan ne guda biyu kawai a cikinta, mutuwa da kuma me rayuwa. Ita kenan take cikin duniya. In kuma da na uku a taimaka mana da ita. Babu wani abu a duniya daga mutuwa sai me, sai rayuwa. Duk wannan abin da muke rayuwa ce, kuma ƙarshe dai za a zo a mutu, ita kenan. To Allah yake cewa na halicci mutuwa na kuma halicci rayuwa liyabluwakum, dan ya jarrabe ku, in ji Allah yake cewa ayyukum ahsanu amala, waye a cikin ku zai kyautata aiki na gari. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da mu qul inna me salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Allah ce la sharika lahu wa bidhalika me umirtu wa ana awwalul me muslimi. Ka gaya mutane wallahi rayuwata ka cokar ɗanta, sallata da nake yi, nusuk da nake yi, ayyukan da nake yi, mutuwata da rayuwata, mahayaya wa mamati, rayuwata da mutuwata lillahi rabbil alamin. Ina gudanar da su ne saboda Allah ubangijin halittu. Kenan ina gudanar da rayuwata yanda Allah ya ce gudanar da ita. Haka ma mutuwa ina fatan in mutu irin mutuwar da Allah ya ce in yi. Wace mutuwa ce Allah ya ce ka yi? Shine addu'ar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi, ya ce tawaffani me musliman, ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqini bis salihin. Wannan kuma shine umarnin da Allah ya mana, ya ce wala tamutunna illa wa antum me, wallahi kada wanda ya mutu face yana musulmi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kana musulmi to ka mutu kana musulmi, amma kar ka yadda ka mutu a kafiri.